Kisu ta kalli Aliyu cikin ido sannan ta ce masa, ba komai ya fi wannan sauka lafiyar da natsuwa da farin ciki a gare ka ba. Da wannan suka miƙe tsaye suka kama hanyar fita daga cikin jirgin. Kowannensu yana jin cewa wannan tafiyar ba ƙaramin ƙara haɗa su ta yi ba. Ba kawai a zahiri ba, har ma a zuciya da ruhi.
Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a wannan tasha tamu,
Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum. Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad Matar J. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Dalili kenan da ya sanya mama ta ɗora da faɗin cewa yaran nan ki kula da tarbiyyar su, don Allah karki wa tarbiyyar su riƙon sakainar kashi. Ki bar su sasakai su riƙa aro al'adar wasu da tarbiyyar wasu, don Allah ki kula da addinin su. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Dahuwar Mutum kashi na 99. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Mama ta ɗan nisa kaɗan sannan ta ɗora da faɗin cewa don Allah ki kula da su, kin san dai dukkaninsu kuma kin san halinsu. Abdallah kin sani cewa baya son sanyi, ita kuma Zara kin san ba komai take ci ba. A riƙa tanadar mata abin da za ta ci tun kafin lokacin da za ta buƙata. Bilkisu ta yi shiru cikin macewar jiki tana sauraron mama. Kafin mama ta ƙara da cewa ki kula da Afnan da kuma Abdallah, kin sani su ɗin amanar ki ne. Jiki a mace Bilkisu ta ce insha Allahu zan kula kuma zan kiyaye dukkanin nasihohinki mama. Mu dai ki riƙa sanya mu a cikin addu'arki. Mama ta ce insha Allahu za ku ci gaba da kasancewa a cikin addu'o'ina har zuwa lokacin da ƙasa za ta rufe idanuna. Haka suka ci gaba da tattaunawa a kan tafiyar har zuwa lokacin da dare ya yi, lokacin da Bilkisu za ta tafi gida. Ana yi gobe za su yi tafiyar, wasu daga makusantan Bilkisu da Aliyu suka yi musu rakiya zuwa Abuja. Yayin da wasu suka kwana a hotel, wasu kuma suka kwana a gidan Natu. Kimanin ƙarfe 11 na rana suka fita zuwa filin jirgin saman, yayin da jirgin su zai tashi ƙarfe 12 na yamma. Lokacin da aka fara kiran fasinja, Bilkisu kuka take yi sosai, ji take yi tamkar lahira za a kai ta. Gaba ɗaya tafiyar ta fita daga ranta, ji ma take yi tamkar ta ce ma Aliyu ta fasa tafiyar. Mama ma dai ta kasa daurewa, domin ita ma sai da ta ɗan matse hawayen da yake ƙoƙarin fitowa daga cikin idanunta. Musamman ma lokacin da Bilkisu ta rungume ta tana kuka. Da ƙyar su Hajiya Asiya suka janye ta ya zuwa wajen jirgin. Har zuwa lokacin da jirgin ya daidaita, Bilkisu kuka take yi. Wannan dalili ne ya sanya Aliyu ya lalubo hannunta ya sanya shi a cikin nasa. Yanda ya riƙe hannun nata ne ya sanya ta saurin juyowa tana kallonsa da jiƙaƙƙun idanunta. A hankali ya buɗe baki tare da fara magana ya ce mata, "Kina son jin abin da kika daɗe kina so ki ji daga bakina?" Yanda ya ƙarasa maganar ne ya sanya ta ta ƙara natsuwa sosai tana kallonsa. "I love you," ya faɗa mata cikin wani irin salo. Idanu ta zuba masa tana kallonsa yayin da daga bisani kuma murmushi ya subuce mata. Ya kai hannunsa tare da ɗauke mata guntun hawayen da yake kan kumatunta. Ya ɗora da faɗin, "Ban taɓa son wata ‘ya mace kamar yadda nake son ki ba. Ina jin ki a cikin zuciyata fiye da yadda na taɓa jin duk wata ‘ya mace a cikin zuciyata. Bayan so ina kuma matuƙar ƙaunar ki." Ya kai ƙarshen maganar haɗe da kwantar da kanta akan kafaɗarsa. Wata iriyar natsuwa ce ta ji ta sauko mata a cikin zuciyarta. Abubuwa biyu take son ji a rayuwarsu da Aliyu. Ya tabbatar mata cewa ya same ta a cikakkiyar mace budurwa, ya kuma faɗa mata cewa yana son ta. Wannan ranar ma dole ne ta shiga cikin tarihin rayuwarta, rana ce mai matuƙar muhimmanci a rayuwarta. A hankali ta ɗago da kanta daga kan kafaɗar tasa, ta ɗago da idanuwanta haɗe da sauke su a kansa. Murmusawa ta yi kaɗan kafin ta ce, I love you too, Aliyu. Zuwa yanzu babu kowa a cikin zuciyata. Ina son ka haɗe da ƙaunarka. Ɗan guntun murmushi ya yi haɗe da kamo hannunta ya kai shi daidai saitin bakinsa, ya yi kissing ɗin hannun nata. Aliyu ya kwantar da Bilkisu a kan kafaɗarsa. Shiru ne ya ratsa tsakaninsu na wani ɗan lokaci, kowannensu yana samun natsuwa, har zuwa lokacin da jirgin ya fara rage gudu. Yana nuna alamun sun kusa sauka. Bilkisu ta juyo ta kalli Aliyu sannan ta ce, "Mun kusa sauka." Aliyu ya ɗan murmusa kaɗan ya kalli fuskar Bilkisu wadda take cike da natsuwa, sannan ya ce mata, "Eh, amma wannan tafiyar ta zama tafiya mafi mahimmanci a rayuwata. Saboda sanadin wannan tafiyar ne na samu damar tabbatar miki da bayyana miki abin da kike so ki ji daga gare ni, na tabbatar miki da cewa ina son ki." Bilkisu ta kama hannun Aliyu ta matse shi tsam a cikin nata, sannan ta dube shi tare da faɗin, "Ina mai tabbatar maka nima wannan rana za ta kasance ta har abada a cikin zuciyata, za ta zama ranar tarihi." Jirgin ya ci gaba da sauka cikin kwanciyar hankali. Yayin da suke cikin tunani ne sai suka ji ana sanar da su cewa sun isa gurin da za su sauka. A wannan lokaci ne Bilkisu ta ɗan saki ajiyar zuciya tana jin daɗin yadda suka sauka lafiya. "Gashi mun sauka lafiya," Aliyu ya faɗa yana kallon Bilkisu cike da tsananin soyayya. Bilkisu ta kalli Aliyu cikin ido sannan ta ce masa, "Ba komai ya fi wannan sauka lafiyar da natsuwa da farin ciki a gare ka ba." Da wannan suka miƙe tsaye suka kama hanyar fita daga cikin jirgin. Kowannensu yana jin cewa wannan tafiyar ba ƙaramin ƙara haɗa su ta yi ba. Ba kawai a zahiri ba, har ma a zuciya da ruhi. Kuma suna jin cewa sun ƙara samun koyon yadda za su yi rayuwa tare da juna bisa goyon bayan juna. Alhamdulillah. A yau kuma a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Dahuwar Mutum. Muna kuma fatan za ku yi mana comment, ku gaya mana irin darasin da kuka samu daga cikin wannan littafi da kuma kurakuran da kuka tsinta a cikin wannan littafi. Sannan kuma muna yi muku albishir da cewa daga wannan karo littafinmu zai ci gaba mai suna Nisan Kiwo. Sannan kuma muna ɗauke da wani littafi mai suna Rashin Sani. Ku ci gaba da kasancewa da tashoshinmu guda biyu, Algaita Media TV da kuma Farin Ciki Hausa Novel. Sai kuma ku ci gaba da bibiyar mu a African Story. Muna godiya da goyon bayan da kuke bamu.